Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato ina so zan ɗan mana wasu tambihi game da abin da ya shafi bambancin mutuwan kafiri da musulmi, da bambancin gawan kafiri da gawan musulmi. Har kullum Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana bambanta masu imani da wasunsu. Ba don kuma ba sai dai ya tabbatar maka da cewa wato shi imani yana da matuƙar mahimmanci, kafirci kuma duhu ne. Idan muka duba gawan Paparoma, mu ɗauki misalin gawan Paparoma da yanzu ake yaɗa ta a media da fuskar shi da komai. Ku kalli fuskar shi a lokacin da yake raye, sannan ku kalli fuskar shi bayan ya mutu. Wace irin bambanci kuka gani? Za ku ga fuskar shi ta yi duhu, ta yi baƙi. Ku kalli kuma wannan mutumi da ake cewa Ruhun Ruh da aka kashe a yankin Falastinu, da ya ta roƙon Allah ya ba shi shahada, wanda sojojin Yahudu suka kashe shi. Ku kalli fuskarsa a sadda yake raye, ku kalli fuskar shi bayan ya mutu. Za ku ga a bayan ya mutu ma fuskar shi ta fi haske. Wannan zai tabbatar muku da bambancin mai imani da wanda wato ainihin bai da imani. Don ku tabbatar da inna sa'ayakum la shatta. Hatta a wajen mutuwa akwai bambanci, a rayuwar akwai bambanci, a wajen mutuwa akwai bambanci, a tashin ma akwai bambanci. Shi yasa Allah ya ce wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nadira wa wujuhun yawma idhin basira tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Idan ka ƙara duba cikin suratul Ali Imran, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake magana, yake cewa yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Allah ya ce ranan da fuskoki za su yi fari, wasu fuskoki kuma za su yi baki. Sai Allah ya ce fa ammal ladzina suwaddat wujuhukum akafartum ba'da imanikum fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Wa'inda fuskar su ta yi baki su ne wanda suka kafirce wa Allah bayan imani. Allah ya ce ku ɗanɗana azaba sakamakon kafircin da kuke yi. Sai Allah ya sake cewa wa ammal ladzina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Wa'inda fuskar su ta yi haske, ko shakka babu Allah ya ce suna cikin rahamar Allah, suna masu dawwama. Ka kalli wancan aya da muka karanta na baya, ya ce ranar da fuska za su yi haske, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Ranar da fuska za ta yi haske kuma tana dubi zuwa ga ubangijinta. Ranar da fuska kuma za ta yi baki ta koma ta haɗe rai, kamar yadda kaga fuskan Fafaroma ta yi. Wannan duka yana daga cikin alama sima ta rahamar Allah subhanahu wata'ala ko kuma azabarsa. So muka haɗe su gaba ɗaya, mu ɗauki misali kan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yayin da annabi ya rasu, Anas ɗan Malik da wasu sahabbai suka ce wallahi, kamar Sayyidina Abubakar ya ce wallahi fuskan manzon Allah da na buɗe ta sadda annabi ya rasu, wallahi kamar farar takarda saboda haske, sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan good example ne da yake nuna maka masu imani tun a bayan mutuwansu gawansu yana bambanta da kafirai. Sannan menene yake sa fuska ya haske? Daga cikin abubuwan da suke sa fuska ya haske, na farko akwai alaula. Ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce lalle al'umma ta za a tashe su a gaban Allah gurran muhajjalin muhajjilin min athari wuju, wato suna masu kyalkyali da walƙiya na guraben alaula yana haskawa. Annabi ya ce da wannan alaman zan gane al'ummata, fuskar su za ta dinga yin haske, gaban alauransu za su dinga haskakawa. Wannan yana ɗaya daga cikin alamar da annabi zai gane al'ummarsa. Wace alama, wace abu ne na biyu da yake ƙara kawo hasken fuska tun daga mutuwa har zuwa tashin kiyama? Abu na biyu shine yawan nafilfili, sallah bayan na farilla, to mutum ya dinga yawan nafila. Nafilan nan al'ahammu shine sallar dare. Ko shakka babu sallar dare tana kawo hasken fuska, domin ya nuna maka cewa masu hasken fuska su ne masu yawan ƙiyamun laili da yawan yi wa Allah sujuda. Fuskar su takan haska ta yi fari, Ta haska, domin yana daga cikin alamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai gane al'ummarsa da shi a ran kiyama, akwai hasken fuska. Kuma tun daga nan duniya in ka kalli fuskan mumini ka kalli ta kafiri, ba ma ga mutuwa ba, za ka ga fuskokinmu suna da haske na wato ainihin sallah.
Allah ya tashi
Yaban sahabbai, ya yabe su da hasken fuska a inda yake cewa Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, sai ce simahum fi wujuhihim min athari sujud. Zaka ga wata alama ta sujuda, hasken sujuda a fuskan su. Zalika mathaluhum fit tawrat, zalika mathaluhum fit tawrat wa mathaluhum fil injil. Allah ya ce ka zar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqihi yu'jibu adh-dhurra liyaghiza bihim al-kuffar. Allah sai ce wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Daga cikin sifar da Allah ya sifanta sahabbai hatta a cikin Attaura da Injila, Allah subhanahu wata'ala ya ce akwai hasken fuska su, wato akwai alama haske ta sujuda. Ba wannan tabo na sallah ake magana ba, a'a, ana alamar haske ta imani. To saboda haka wato idan muka duba wannan babin, to za mu fahimci duk wanda yake son fuskan shi ya ringa haske, Annabi ya ce duk wanda yake so hasken shi ya karu to ya yawaita alwala, kuma mutum ya yawaita yi wa Allah sujuda ta hanyar yawan nafilfili, qiyamul laili, salatu duha wa sallar walha kenan, yawan shafa'i da wutiri, raka'atul fajri, sunnatu zuhur, asr, maghrib, isha da sauransu. Wa'annan duka suna daga cikin sunnonin da mutane za su riƙe domin su samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Fuskar ka zama tana haske, ka tashi a kiyama fuskar ka tana haskakawa, ka mutu fuskar ka tana haskakawa, duniya fuskan ka na haske, ran mutuwa fuskan ka ta haske, ka tashi gaban Allah fuskan ka haske. Wannan yana daga cikin alamar imani da kuma wafati ko cikawa da imani, ya zamanto mutum yana da alamar sima ta hasken fuska wajen sallah. Saboda ƴan uwa musulmi, mu dage da ayyuka na alkhairi, mu dage da yawaita abubuwan da za su sa mu samu rahmar Allah, mu kuma sa ikhlasi, mu kuma sa mutaba'a da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a komai namu, ya zamanto muna bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ko shakka babu, idan dacewar Allah ta zo za ta hada da mu wannan dacewar.
Cewa a babin addu'a ana yawan samun matsala. Mun yi maganganu, mun yi jawabai kan matsala wajen guda uku a baya. Na farko akwai isti'ana, na biyu akwai isti'aza, na uku akwai isti'aza. Isti'ana, istighasa, isti'aza. Duka wannan shirka sun yawa a cikinsu. Isti'ana neman taimako, istigasa neman ɗauki, isti'aza neman tsari. Isti'ana kaman neman taimako akan abin da Allah kaɗai yake iyawa, Allah kaɗai za a nemi taimakonsa. Shine wato musulmi na buƙata ya san wannan babin tana da faɗi, sannan kuma tana da bambanci da sauran abubuwa da muke kallon su mu cakuɗa su waje ɗaya. Domin wani in ka ce mashi to ai ba a neman taimakon kowa sai Allah, sai ce to ba gashi nan kuna zuwa fadan gwamnati kuna neman taimako ba, ba gashi nan kuna fi sabilillahi ba, to kaga bai fahimci karatun ba. Kun fahimci abin da kyau? Domin Annabi ya ce ka taimaki mutum, ka miƙa mishi abu yana kan abin hawa, ko ka ɗora masa ko ka miƙa masa, sadaka ce. To kaga wannan ashe bai shafi wancan ba, tunda wannan wani abu ne da ɗan adam zai iya shi. To wani sai zo ya ce to in an ce kar a nemi taimakon kowa, to ya ke neman taimakon mutane? To ce a nan inda za su iya ne, akan abin da ba za su iya ba sai Allah, shine ake cewa ba a neman taimakon kowa. Sai wa? Sai Allah. Wane ne zai iya kashewa? Wa zai iya rayawa? Allah ba. Wa zai iya hana mutuwa? Wa zai iya sa a mutu? Shine Allah. To sai a nemi taimakon shi nan, shi kada yake neman taimako. Wa zai ba da lafiya? Waye ke sa rashin lafiya? Waye ke ba da lafiya? Allah. Wa ke talautawa, ke azatawa? Allah. To a nan ba a neman taimakon kowa sai wa? Sai Allah. Duk abin da kaga ya biyo ta kan wannan, to ko dai ya zama sababi ne, kamar sababin da zai sa ka samu kuɗi, Za ka je ka nemi aiki ka yi ko? Wannan neman aikin ai ba shirka ba ce. Sababin da zai sa ka samu lafiya ai za ka nemi magani. Maganin nan da ka je ka nemo wajen likita ba shirka ba ce. Saboda dama Allah ne ya ce ka bi sababin. Fa'at ba a sababa kenan. To sababi ba shirka ba ne. To akwai abin da kuma ba yadda za ka samar da sababinsa. Abu ne wanda Allah ne kaɗai ke yin sa. Wanda zai sa ka zama mai arzikin azurtawan, asalin azurta ba neman arzikin ba. Ku bambance tsakanin neman arziki da kuma azurtawa. Neman arziki ba shi ke sa ka zama mai arziki ba. Dan kana iya nema ko ba za ka samu arzikin ba. To azurtawan shi muke magana, ba mai yi sewa. Amma neman arziki kowa na yi. Ba mai bayar da lafiya sewa, amma kowa na iya ba da magani. Za ka iya neman magani, ka sha ko ka warke ko ba ka warke ba. Amma asalin mai ba da lafiya waye? To sai muka ce ba mai ba da lafiya sai Allah. To sai aka ce to a nan babin isti'ana kenan. Sai babin istigasa, wayannan dan moto sa ba yana summarizing nasu ne. Istigasa shine bala'i gashi ya tunkaro ka. To da bala'i ya tunkaro ka a daidai wannan lokaci da bala'in ya tunkaro ka, sunan wanda ake so a fara ji a bakinka shine wa? Allah. To sannan sai ka fara bin sababin da Allah zai sa kuma ya kare ka daga bala'in. Yan fashi sun zo gidanka, wa za ka kira? Allah ko? Daga baya sai ka kira wa? Sai ka kira jami'an tsaro ko ka kira makwabta ka ce ihu barawo, a shigo a kama ɗauki. Wannan da ka ce ihu barawo, ai waɗanda kake kiran suna gewayenka ne, akwai yiwuwar su iya kawo maka ɗauki ko? To wannan kiran da kai ba shirka ba ce, ka bi sababin da Allah zai kare ka ne. Tunda dama rayuwar mu Allah ya sa da sababi da ake samu abubuwa. Komai sababi Allah yake sa, komai yana da sababinsa. Haka kariyar da Allah zai baka, ya ce akwai sababin da zai sa ka samuwa wannan kariyar. Yanzu soja da bindiga da ɗansu da bindiga da bulletproof a jikinsa da komai, ya je zai yi fada, wannan shi ke hana ya mutu. Sai ya je da duka wannan abubuwan kuma ya je a kashe shi. Amma samar da wannan kariyar, rigar kariyar da bindigar da ke yake da tare da ita, ai sababi ne na ya kare kansa. Amma ba sababi ne don ya hana shi mutuwa, amma sababi ne na ya samuwa kariya. Kamar yadda yunwa matsala ce, amma sababin kawar da yunwa ita ce mai cin abinci, sai a nemi sababin kenan. Haka dan kishi da sauransu, duka wayannan mun yi jawabi. Sai isti'aza. Isti'aza kuma, to wayancan istighathan shine daga cikin wa'inda ba za a kira ba, ba za a kira wanda suke cikin kabari ba, ba za a kira su ba. Ko wani shehi a can Morocco ko wani guri a ce to shehi wani ka min doki, ba zai iya ba, ba abin da zai iya yi. Maka da Sheikh Tijjani Gurunte ce ba ga ya so ba ga yan sanda shi ma a bayan shi ba. Kai ma sai ka nemi naka yan sandan, sababin kenan. Inda shi ma bai iya kare kanshi ba sai da aka aje mai yan sanda a baya. Duk inda zai je akwai muridai masu kare shi. An gane? To kakka kira na cikin kabari, kira Allah. To daga to su ba sa bambanci, sai ya ce kowa za a kira. A mu mun ce maka akwai bambanci. Rayayyu ake kira ba matattu ba, in dai wannan sababin ne. Sababi ba a sa mamaci a ciki, ba abin da zai iya maka. Ko yanzu ne kaga mutum ya ce manzo Allah ɗauki taimake ni, ai bai ma ji ka ba, bai ma ji ka ba bare taimake ka. Manzo Allah ya Rasulullah ka man agaji, ya Rasulullah yi min sutura, duk ba kuna ji ba. Ya Rasulullah ka rufa min asiri, ya Rasulullah kai kaza, wallahi baya jinka, baya jinka. Abu ɗaya za ka yi manzo Allah ya ji ka shine kamar salati. Amma duk wannan maganar da kuke ta yi, kai ta magana ya Rasulullah kai kaza, dan ya duka wannan manzo Allah baya ji. Allah kaɗai in ka kira shi yake ji. To sai ka kira wa? Sai ka kira Allah subhanahu wataala. To shine a ce wannan isti'aza kenan. Sai isti'aza, neman tsari ko? Wannan neman tsarin shine kana neman tsarin wani abu kare zo ya same ka, kariya kake nema ko? To wannan neman tsarin ba a neman wajen kowa in ba wajen Allah ba. Kariya daga aljanu, kariya daga kambun baka, kariya daga masihirta, kariya daga matsafa. Wa'annan ba a neman Tsari, wato neman kariya in ba wajen Allah ba, shine isti'aza. Idan wani abu ya taso, sai ka kira sunan Allah, ka mace Allah dan ya tsare ka, ko kai addu'a dan Allah ya tsare ka. An fahimci abin da kyau? Allah zaka kira a wannan babin. Shi yasa ai matsalar da yasa aljanu suka samu fawa shine faɗin Allah wa annahu kana rijalun min al-insi, sai ce me? Ya'udhuna bi rijalin min al-jinni yasazaduhum raqa. Wasu mutane ne suke neman tsari, suke neman aljanu su tsare su. Wannan sai sa wa aljanu jiya jin cewa kamar suna san suke kina iya yin komai. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa aljanu suka rena mutane, shine wasu suna fakewa da aljanun wajen samun bukatunsu.